Ƙoƙarin da gwamnatin shugaban kasa Birgediya Janar Tchiani Abdulrahman suka yi a cikin wannan kasa ta ta Nijar na kawo sauƙi zuwa ga ma'aikata na gwamnati. A yau ina ne ministan da ke kula da ƙawata birane, cewa da Salisu Tsahiru Adamu, tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka kasance a garin Bangula da ke da tazarar kilomita 10 daga nan babban birnin Yamai na mika kilaluwa. Kusan mutum 500 ne suka ribanci hilaye da aka killace musamman ma domin ganin cewa an ba su su wani tallafi ne daga hannun gwamnatin shugaban kasa Birgediya Janar Tchiani Abdulrahman. Wannan ba shine karo na farko ba a fadar wato ofishin ministan ke kula da ƙawata birane, wanda ko a watan Agustan da ya gabata an mika su zuwa ga wasu daga cikin ma'aikata na gwamnati. Wannan karon ma'aikata 500 ne suka ribanci wato waɗannan hilaye da aka killace tare da makulayyar su. Abokan aiki mu sun hira da wato ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin kwadago na ma'aikata, ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Adamu Gado. Ni mamba ne na ƙungiyar kwadago ta USTN. Yau muna yi ma Allah godiya da ya nuna muna wannan rana. Ina jin cewa 'yan ƙasa sun san da wani kashi na biyu ne da muka gamu wanga wurin da tare da minista mai kula da hilaye, rayar da hilaye da gidaje. Mun zo utu da ya huce aka ba wajen mutum 110. Yau kuma ga mun zo an samu wajen mutum 500. Kenan kun ka diba ya tashi wajen 670 ko da 60. Don ka vraiment muna kira da babban murya mutane su zo, abun gaskiya ne. Paske kun ga an ba da kiluluwa, duk wanda sun ka fara sun ka cika ka'idodi ga suna an ba su kiluluwa. Kuma muna kira da babban murya zuwa da dukkan ma'aikata da na privé da para privé da public duka su zo, kowa ne, duk 'yan ƙasa ne. Wuhili ne wanda gwamnati muna musu godiya wannan CNSP gwamnati, paske sun yi wajen 15,000 parcel, 15,000 kenan. Ya kamata mutane su zo don su ne an kai ma'aikata, paske kacin ka ta ritaya kaga za ka samu ka gina abunka insha Allah.
Daga nasu waje, gidauniyar tanta ke ton kasa wato FSSP na ci gaba da karɓar ganawa zuwa ga wato shugabannin al'umma domin bayyana wa al'umma kan wato dalilin kafa wannan gidauniya da ma irin kuɗaɗen da ake tattarawa da kuma inda ake saka su na ci gaba da gudanar da aiki na alkhairi a wannan kasa ta ta Nijar. A wannan sahiya ta Laraba, shugabar wannan gidauniya Madam Bara Hajiya Rakiya ta gana da shugabannin wato cewa da sarakunan gargajiya da ma malamai. Ga abin da suka bayyana jim kaɗan bayan ganawarsu da suka yi da Hajiya Rakiya.
Abin ya haskaka ya kuma faranta ma mahalarta taron rai ƙwarai da gaske, a inda suka fita cikin duhu suka gane me ake ciki. Wanda cikin wannan hasken da aka ba da, aka ba da wata wato kafa yada labarai wadda kowa yana iya shiga ciki domin ya san me yake faruwa, me ake ciki, ta ina ne wannan gidauniyar take samun tallafi, sannan kuma ta ina ne take sa tallafin da take samu. Wannan kafa yada labarai wadda aka buɗa ta ƙara kuma haskaka masarwan 'yan ƙasa waɗanda labarin zai isa gare su yanzu cewa duk wanda yake buƙata yana iya shiga domin ya san me ake ciki. So godiya ta musamman ga jagororin ƙasar na masu albarka, godiya ta musamman ga jagororin wannan gidauniya mai albarka da kuma mahalarta wannan taron wanda aka haskaka mu al'umma ciki. Allah ya saka mu kowa da alkhairi.
To alhamdulillah, buƙata ta biya, mun gane kuma mun gamsu. Amma akwai abu ɗaya da muke so ta gaya musu. An ta yi kazancan akwai ko sandika suna bisa wasu bisa so a taɓa kuɗinsu saboda wannan. Wannan ya zama farilla ne. Taɓa kuɗinsu ya zama farilla ne in gwamnati ba a asusunta ba ta abu isasshe wanda za ta yi yaƙi ho muke. Kuna gani ɗiya ake tura a kashe su, mu muna zamana a gidajenmu da mu da iyalinmu da matanmu, su suke zuwa a kashe su. In har ta ga wannan kuɗin nata bai wadatar ba, na kowa ma a taɓa. A taɓa a rage tashi hankali. Kaga za a yi a riƙa tura mutane su suna mutuwa a dawa, mu muna gida a kwance, kuma ɗan abin da za a ba su a kai musu mutane suna ƙyashi, ina amfani shi. Alhamdulillah, Allah kiyaye, Allah sa mu gama lafiya. Amma saƙo ne wannan ta gaya president, kar a ji tsoron taɓa wannan abu nake.
An yi shekara guda an gayyace mu don mu zaka mu gani wannan kundi miya na zashi. Yau an faɗa mana duk abin da ya yi, nawa ya samu, me ya yi da kuɗin, mina na aka so a yi da sauran da sun kai. A ƙana za a iya kuma a samu a ƙara don jama'a Ƙasa duka ta ci unhwanin shi. Abin da mun ka ja ya gamshe mu ƙwarai, mun yi murna. Muna roƙon Allah shi taimake su don aikin su shi ci gaba, kuma su yi ta tunani ko da yaushe abin da zai ka fara'a, zai ka murna ga al'umma duk gaba ɗaya. Muna roƙon Allah kuma shi ka mana kwanciyar lahiya, kwanciyar hankali, kuma shi taimake mu don mu zamanto mutane masu ƙamnar juna ko da yaushe.
Mun zo daga Kwambo 'yan gurfuwa fakai. Mun zo kawo namu ɗan taimako da Allah ya sa muka samu. Muna roƙon wanga abun da aka tsaida, Allah ya sa ya ci gaba.
Waɗannan tabulon da na yi na décoration, na yi su ne saboda shugaban ƙasa mai girma Son Excellence le Général de Brigade Abdulrahman Tchiani. To Allah ba ni dama a yau na samu na kawo su, na ba da su ga hannun Hajiya, alhamdulillah. Kuma ina fatan duk wani ɗan Nijar wanda zai iya taimakawa ta kowace hanya, to ya yi ƙoƙari ya kawo nashi gudunmawa, don saboda wannan ikon a cikin ƙasarmu ta Nijar dai ba mu taɓa samun iko wanda yake adalci ba, wanda yake ma ƙasa da 'yan ƙasa aiki kamar shi. Don saboda haka duk wanda yake da wani damar da zai iya kawo wani gudunmawar shi, to ya yi ƙoƙari ya kawo shi ma, insha Allah.
Har yanzu kan mutum da shi wato wannan gidauniya ta FSSP, abu kana aiki mu musamman ma Baro Arzika ya yi muna raskwanar irin ayyuka na alkhairi da wannan wato gidauniyar take yi tun bayan kafa ta.